Na fara harkar wasanni tun 1970. In an yi min faɗa sai in ba da haƙuri. Sai in ce na daina, a yi haƙuri, na daina. Gobe kuma sai su ji ni ina yin wani. In aka ce min wance ba ca kika yi, sai in ce a yi haƙuri, na daina. Kamar yadda na gaya miki, abu ne wanda aka faro shi tun ana da ƙananan shekaru, ana primary school. A dalilin wannan aikin aka kira ni America 2019. To, a harkar wasanni, na fara harkar wasanni tun ina da ƙananan shekaru. Tun ina primary school na fara harkar wasanni har na zo na girma ina yi. Da na girma ina wasanni, amma ya zo ya zamana na kai shekarun da ba zan yi wasanni ba kuma ba na so in yi wasa competitively, sai na koma sports writing. Shine aikin da nake a Freedom Radio yanzu. Ni ce shugabar wato teburin wasanni ta gidan rediyon Freedom Radio. So na fara harkar wasanni tun 1970. Kamar yadda na gaya miki, abu ne wanda aka faro shi tun ana da ƙananan shekaru, ana primary school. Saboda haka har na kawo lokacin da na ɗan girma, na zo ne bayan na yi swimming, na zo ne judo. A judo da na yi retiring, na yi retiring ne bayan na dawo daga wato gasar cin kofi ta mata ta Najeriya, inda na zo ta biyu. Daga nan kuma na rataye kayan wasanni na, na bar wasanni, na fara aiki da wato Kano State History and Culture Bureau, wato hukumar raya tarihi da al'adun gargajiya ta jihar Kano. To na sami irin wannan tsangwama na samu wannan ƙawayena a makaranta, irin ba ma zan ce ƙawayena ba, 'yan makarantar mu za su tana yanga don ta iya kaza, don tana kaza. Ni haushi take bani. Tana yanga don ta ga fara ce ita. To duk na sami irin wayannan a makaranta kenan. A kuma dangi, a dangi iyaye, eh, na samu ta ɓangaren mahaifiyata. In an yi min faɗa sai in ba da haƙuri. Sai in ce na daina, a yi haƙuri, na daina. Gobe kuma sai su ji ni ina yin wani. In aka ce min wance ba ca kika yi, sai in ce a yi haƙuri, na daina. Da haka dai har Allah ya zo ya cire min, har Allah ya zo ya cire min wasannin a wannan lokacin a zuciya. Sai kuma da na ƙara girma kuma na sake kundin bala, na sake komawa ciki. Ni dai inda son suna ne, yanda maza suke da dama suke shiga harkar wasanni, suke yin shura, ake saninsu a duniya, suke samun kuɗi a duniya, legitimate money, kuɗi na halal a duniya a harkar wasanni. Ni sai nake ganin ya kai lokacin da za a bai wa mata dama su ma su rinƙa participating a harkar wasanni. In kin duba ɗan wasan da ya fi kowa karɓar albashi a shekara ɗaya, yana karɓar dala miliyan 120 da wani abu a shekara. Wanda in kin matsa shekarunsa, kika matsa shekarunsa, har yanzu bai kai 30 ba. To me zai hana yanzu kamar a ce in kin ni ban ce lalle wai mata su je su yi football ba, ni football ba. Ban damu da football ba, football in kalle ta a matsayin wasan maza haka nake kallon ta. Amma akwai harkar wasanni da mata za su yi wanda nake ganin ba zai ba su matsala ba in suka yi shi. Yanzu in kin duba kamar wannan yarinyar American ɗin nan, Serena Williams, wanda yake kin ga tennis ta yi ta. Amma kin san wani abun al'ajabi?
Tennis na kawo mata millions of dollars na contract ɗin aikinta. Amma kin san menene passion ɗinta? Manicure and pedicure. Tana da salon da take wa wani manicure and pedicure yana binta. Because that's her passion. So idan har wayannan za su samu kuɗaɗe, in mun duba ƙasashen Larabawa ma da yawa yanzu, mata suna fitowa harkar wasanni. Saboda wasanni ya fita daga abin da ake kira wasanni, yanzu sana'a ce ta samun kuɗi ta gina kai. ‘Ya'yanmu kuma suna da dama su ma su benefiting from wannan gina kai ɗin a duniya. Saboda ba ‘ya'yanmu mata kawai ba, ‘ya'yanmu ma maza ba mu ba su opportunity da goyon baya su zama wani abu a wasannin ba. Iyakacin ta sai dai su yi football ta layi, ta unguwa da ta makaranta, shi kenan, daga nan ta ƙare. Marubuta ma ga mu muna aikin mu, gashi kin zo ma'aikata ta kin same ni kin yi interview ɗina, albashi ake biya na. Aikin nan nawa kuma ba inda ban je ba. Ba inda ban je ba da in yi aiki. A dalilin wannan aikin aka kira ni America 2019 na je. Kuma an kira ni ne saboda marubuciyar wasa ce ni. Saboda wasanni shine yaren da yake yare ɗaya da yake uniting mutane duk duniya. Sports speaks one language, that is unity. Shine Eh, haɗin kai.
Haɗin kai.
Eh, shine kawai. Amma a harkar wasanni ai kowa duk wanda yake yin ta akwai ta yadda take kawo masa abinci a nashi ɓangaren. To a ban iya cewa komai ba illa na yi farin cikin da jaridar ki ta ga cewa na dace ku zo ku yi min interview ɗin nan domin a ji ra'ayina da kuma yadda na fara. To alhamdulillah, ina kuma yi wa 'yan baya fatan alheri da fatan za a sami wato waɗanda za su maye gurbinmu idan mun tafi. Musamman na rubuce-rubucen wasanni.